Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake sada da ku a cikin wani sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu na yau hawalau za mu ƙara leƙawa ne ƙasar Lebanon. Bayan fashewar na'urorin Pegasus a ranar Talata, daga shekaran jiya Laraba zuwa jiya Alhamis an ƙara samun wasu sabbin rahotanni na fashewar wani abun magana na jami'an tsaro da ake kira da walkie-talkie. Isra'ila bata tsaya a nan ba, sai da ta dasa bamamai a cikin kayayyakin da ke amfani da sola, hatta abin ɗaukar zanen hannu da ake kira da thumbprint scanner a turanci, Isra'ila ta dasa bam a cikinsa domin yana cikin abubuwan da suka riga fafashewa a shekaran jiya da jiya. Kuma ƙungiyar mayaƙan ta Lebanon ta ce wannan kamar Isra'ila ta kira yaƙi ne gadan-gadan. Yanzu za mu duba shi wannan sabon hari da kuma wanda ke bayan harin, amma kafin nan ga wasu kanun labaran. Shugaban ƙasar Tanzania ta zargi ƙasar Amurka da wasu ƙasashen yamma da tsoma baki a sha'aninsu na cikin gida. Kazalika za ku ji cewa bayan China, Rasha, Amurka da Faransa, Afirka an ƙara samun wata sabuwar 'yan wasan. Shugaban ƙasar Hungary Victor Orban na shirin tura dakarun sojansa zuwa ƙasar Chadi domin yaƙar baƙin haure. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Ƙasar Isra'ila na ci gaba da kai munanan hare-harenta cikin ƙasar Lebanon, kuma da dukkan alamu a yanzu haka babu tsaro tattare da duk wani abin da ke amfani da wutar lantarki a Lebanon. Bayan fashe waɗannan ƙananan na'urori na Pegasus, an ƙara fuskantar wasu fashe-fashen na wasu abubuwan da ke amfani da wutar lantarki a faɗin ƙasar. Bayan Pegasus an samu fashewar abin magana na walkie-talkie, an samu fashewar duk wasu abubuwa da ke amfani da sola, hatta abin da ke ɗaukar zanen hannu da ake kira da thumbprint scanner a turance ya riƙa fashewa. Waɗannan su ne abubuwan da suka riƙa fashewa a tsakanin ranar Laraba da jiya Alhamis. Ƙasar Isra'ila dai ta ce sabon babin yaƙin su yana gab da buɗewa.
Na imanin cewa muna farkon sabon babi na wannan yaƙi ne, kuma ya zama wajibi mu rungume shi.
Asarorin da ake samu dai sakamakon wannan hari na ci gaba da hawa. Sama da mutane 30 ne suka rasa rayukansu a ƙasar Lebanon kawai a tsakanin waɗannan kwanaki uku, tare da mutane sama da 3,000 da suka samu munanan raunuka. Sai dai abin da ya fi muhimmanci a yanzu shine, shin Isra'ila ta kammala wannan mummunan aiki nata ko kuma da sauran abubuwan da suka dasa wa bam ba su gama fashewa ba? Shin za a ƙara fuskantar wasu fashe-fashen a nan gaba ko kaka? A yanzu dai al'umma ƙasar suna zaman ɗarɗar, ba su yadda da duk wani abin da ke amfani da batir ba.
Ban yi tsammanin abin da ya faru yau ba, abubuwa na ta fashewa ta ko'ina. Muna da abubuwa da dama a nan da muka imanin cewa suna da tsaro 100%, amma saboda fargaba ya sa muka fitar da shi daga shagon baki ɗaya. Maƙiyarmu muguwa ce. Allah ya ba mu zaman lafiya, kawai abin da zan iya cewa kenan.
Makin da yake magana akai dai ba kowa bace face haramtacce ƙasar Isra'ila, wacce ko kaɗan ta ki fitowa ta ɗauki alhakin waɗannan har-hare. Sun lalata mafi yawancin hanyoyin sadarwar ƙungiyar mayaƙan Lebanon, amma tambaya a nan ita ce, me yasa Isra'ila ta kai wannan hari yanzu, me ya faru? Wasu rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar mayaƙan Lebanon ce ta fara gano shirinsu. Sun fara zargin cewa akwai wani abu da Isra'ila take kitsawa, domin wasu jami'ai biyu daga cikin dakarunsu sun yi korafi akan cewa suna fuskantar matsala da wannan karamar na'ura ta su ta Pegasus, sai dai ba su tabbatar da inda ainihin matsalar take ba, amma dai sun ji a jikinsu cewa akwai abin da ke faruwa ko kuma akwai abin da ke shirin faruwa. Ita kuma Isra'ila ita samu labarin cewa ƙungiyar mayaƙan ta Lebanon ta fara zargin su kan cewa akwai wani abin da suke shiryawa. A cewar rahoto, sun dasa waɗannan bamabamai ne domin kai harin bazata. Sun sa ran amfani da su idan babban yaƙi ya ɓarke a tsakaninsu, sai dai hakan bata faru ba. A tsakanin 'yan kwanakin nan gwamnatin ta Isra'ila ta nuna damuwar ta matuka akan cewa ƙungiyar ta Lebanon za ta iya gano shirinsu, inda aka basu da zabuka biyu, ko dai su tashi waɗannan bambamai ko kuma su jira su gani in ƙungiyar za ta iya gano shirin. Abu ne na kadda mu saki reshe mu kama ganye, shi sa haramtacce ƙasar ta Isra'ila ta tashi waɗannan bama-bamai. A yanzu kuma suna ci gaba da shirya martanin na ƙungiyar mayaƙan Lebanon. Sojin na Isra'ila na ci gaba da ƙara shiri, sun gaya ƙungiyar cewa akwai wasu abubuwan na ban mamaki a cikin makamansu da ba su yi amfani da su ba.
Har yanzu muna da makaman da ba mu yi amfani da su ba. Mun ga waɗannan abubuwa a nan, kuma ni a gani na shirin da aka yi musu mai kyau ne. Muna nan muna ta ƙara shiri, kuma abin shi ne, duk idan muka kai wani mataki a hari, to na gaba shi ma fa a shirye yake, kuma kowane mataki farashin yana da girma ga ƙungiyar mayaƙan Lebanon.
Yanzu dai gabaki ɗaya da duniya sun koma kan ƙungiyar mayaƙan ta Lebanon. Sun fuskanci harin bazatan da ba su taɓa tsammani zai zo ta wannan fanni ba. Harin da ya kashe sojojinsu har guda 13. Harin da ya kasance ƙalubalanta a gare su, an kwance musu zani a kasuwa. A ce wannan rahoton ma waɗannan abubuwan magana na walkie-talkie sun riƙa faffashewa a gurin jana'izar waɗanda suka rasa rayukansu a ranar Talata. Hakan yasa ƙungiyar ta fitar da sabuwar barazana, inda ta bayyana cewa Isra'ila ta tsallake gabaki ɗaya jajayen layukanta, wanda ke nufin cewa gagarumin yaƙi a tsakaninsu. Don haka ta ne ƙungiyar za ta mai da martani, wani zaɓi take da shi na mayar da martanin? Wasu dai sun ce rokoki, sai dai ba a sani ba ko su ɗin ma suna da irin wannan shiri na bazata, amma dai ƙungiyar na da manyan rokokin yaƙi har guda 150,000. A shekaran jiya sun harba kaɗan daga cikinsu, inda suka sauka kan kadarorin tsaron Isra'ila a iyakarsa ta arewaci, amma ban da tabbaci akan waɗannan hare-hare sun yi barna ko kuma basi ba.
Saboda an tabbatar da cewa Isra'ilan ta ƙara ƙarfafa tsaronta akan iyakar tasu. Tana ci gaba da tura ƙarin dakarun soja zuwa kan iyakar tasu da sauran kayayyakin yaƙi. Don haka akwai yiwuwar iya rokoki kawai ba za su masa lahani ba cikin sauri. Amma ƙungiyar na da wani shiri na biyu, wanda shine yi wa Isra'ila ƙawanya. Kamar yadda muka sani, Iran na da ƙungiyoyin ƙawance a yankin kamar ita ƙungiyar ta Lebanon. Da haka ƙungiyar Lebanon za ta iya buƙatar Iran ta umarci sauran ƙungiyoyin su kama mata su wa Isra'ila barin wuta ta kowane ɓangare. Kuma ita ma Iran ɗin tana da sahihin dalilin da za ta amsa wannan kira. A ran Talata da wannan al'amari ya faru, an kai wa ɗan aiken Iran hari a Lebanon, kamar dai mu ce jakadan Iran a Lebanon. Shi ma wannan al'amari ya shafe shi, hakan ma ya sa Iran ta zargi Isra'ila da laifin kisan kiyashi. Yanzu da ƙungiyar mayaƙan ta Lebanon ta ce babu wata takamaiman ranar za ta mai da wannan martani, amma za a ci gaba da musayar wuta akan iyaka, al'amarin da ke neman kwacewa. Manyan ƙasashen yankin irin su Jordan, Masar, har ma da Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi kira ga ɓangarorin biyu su yi haƙuri su kame bayan da Isra'ila ta gama nata harin. Sai dai babu wata alama da ke nuna cewa ɓangarorin biyu suna ma sauraron su, balantana ɗaukar shawarwarin su. Kamar da yadda faɗa muku, wannan al'amari ya kasance na ban mamaki, kuma a cewar rahotanni har yanzu zargin Isra'ila ake tunda bata fito ta ɗauki alhakin harin ba, bata fito ta amsa cewa lallai ita ta kai wannan hari ba, yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike akan waye a bayan harin. Yatsu dai na ci gaba da nuna wata ƙungiya a hukumar tsaron Isra'ila mai suna Unit 8200 ko kuma ce Unit 8200. Wannan ƙungiya ta kasance ta musamman ga Isra'ila a fannin kai hare-haren mummuke ta yanar gizo. Tana aiki hannu da hannu da hukumar leƙen asirin ƙasar Mossad. Yanzu kuma za mu duba ta ne wannan ƙungiya ke aiki, ta ne take kai hari, sannan ta ne ta iya kai hari ƙasar Lebanon. Ga da cikakken labarin.
Kadarorin leƙen asirin Isra'ila an samar da su ne saboda tana buƙatar su matuƙa. Sun fara da wani abu da ake kira da code breakers, sannan suka koma amfani da rediyo, daga bisani suka dawo amfani da kayayyakin tsaron ƙasar Amurka, wanda a ƙarshe suka samar da wata ƙungiya mai suna Unit 8200, babbar ƙungiyar yaƙin yanar gizo ga Isra'ila. An kafa ta ne a shekarar 1952. Aikin ƙungiyar shine kare yanar gizon Isra'ila. A yau ta kasance ɗaya daga cikin manyan mayaƙan yanar gizo a duniya. A yaren Hebrew suna kiranta da Shimone Matayam, amma a duniya an santa da Unit 8200. Ta kasance babbar ƙungiya a cikin hukumar tsaron Isra'ila IDF, wato Israel Defense Force, wadda ke kamanceceniya ta ƙasar Amurka NSA, National Security Agency, da kuma ta ƙasar Birtaniya GCHQ. A taƙaice dai za mu iya cewa wannan ƙungiya ta kasance zuciyar sirrin tsaron Isra'ila. A daidai lokacin da fasaha ke ci gaba a duniya, ita ma wannan ƙungiya tana ci gaba, domin sukan yi amfani da duk wani sabon abu da duniyar fasaha ta zo da shi komai kankancin sa, saboda sun imani da cewa a zagaye suke da makiya, komai na iya faruwa. Kungiyar ta kure wajen kai hararen yanar gizo da tara hari na wata ƙasar. A cewar rahoton, yawancin ma'aikatan wannan ƙungiya sun kasance 'yan shekaru 18 zuwa shekaru 20. Daga makarantar sakandare ake jefa su ƙungiyar, inda ake ba su horo yadda ya kamata. Ana koyar da su abubuwa kala-kala, kama daga tsaron yanar gizo zuwa yadda ake kaiwa da tara harin yanar gizo. Ana nuna musu duk wata fasaha da ke cikin duniyar fasaha Isra'ila domin su yi amfani da shi. A wasu lokutan ma sukan kirkiri nasu idan da buƙata. A shekarar 2010 Iran ta gano wata fasaha da ake kira da Stuxnet. Fasaha ce da aka yi amfani da ita wajen kaiwa ma'aikatan makaman nukiliyan Iran ɗin hari. Cikin sauri Tehran ta gano cewa injin da ke tace uranium ɗinta sun daina aiki yadda ya kamata, ana kiransu da centrifuge. Kuma hakan ta faru ne taimakon wannan fasaha na Stuxnet, wadda ta kasance farko a makaman yaƙin yanar gizo, da aka yi imanin cewa wannan ƙungiya ta Isra'ila Unit 8200 ita ta kirkire ta. Cikin sauri aka riga gano waɗannan har-hara kuma aka saba da su, inda kowace ƙasa a yankin ta mai da hankali wajen ƙirƙirar ƙungiya makamantan irin na Isra'ilan. Sai dai ita ce babba a cikinsu domin ita ta daɗe. A shekarar 2017 tashoshin sadarwar ƙasar Lebanon sun fuskanci wata mummunan harin yanar gizo, kuma ko shakka babu aikin wannan ƙungiya ne na Isra'ila. A shekarar 2018 wata ƙungiyar ta'adda ta fitar da shirin tarwatsa na jirgin sama na ƙasar Australia, inda aka samu wata ƙungiya ta lalata wannan shiri. Daga bisani aka gano cewa wannan ƙungiya ta Isra'ila Unit 8200 ce ta aikata hakan. Ƙasar Australia ta yaba da aikin nasu matuƙa, sai dai ita kanta tana fuskantar ƙalubale lokaci zuwa lokaci. Babba daga cikin ƙalubalen shine harin da ƙungiyar mayaƙan Gaza ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Ƙungiyar ta gaza wajen ganowa da tare wannan hari. Hakan yasa aka yi sosai a cikin ƙungiyar. Gwamnatin Isra'ila ta kori babban kwamandanta, ta musanya shi da wani. Bayan haka ta fuskanci wasu ƙalubalen a baya. A shekarar 2014 ma'aikatan ƙungiyar sun fitar da wata wasiƙar sirri da aka turo musu na cewa su riƙa binciken sirri akan rayuwar Falastinawa. Ina ma'aikatan ƙungiyar har guda 43 suka ce ba za su yi ba domin bai dace ba. Wanda ya kamu kan wannan sabon hari na ƙasar Lebanon. An yi imani cewa aikin ƙungiyar ne na Unit 8200. Wasu rahotanni sun bayyana cewa sun riƙa kafa wasu kamfanuna na kera irin waɗannan na'urori da suka riƙa fashewa a ƙasar Lebanon ɗin. An tabbatar da cewa sun riƙa saka bamamai a cikin waɗannan kayayyaki na fasaha, wanda ya nuna mana cewa a wannan zamani da muke ciki ba kawai a zahiri ake yaƙi ba, har da yanar gizo, inda fasaha ke matuƙar taka rawar gani.
Yanzu kun bara mu leƙa ƙasar Tanzania da ke gabashin nahiyar Afirka. Shugaban ƙasar ta yi suka ƙasashen yammacin duniya, musamman ma Amurka, akan tsoma baki a sha'aninsu na cikin gida. Yayin da take jawabi a wajen taron murnar cikar hukumar 'yan sandan ƙasar shekaru 60 da kafuwa, shugaban ƙasar Samia Suluhu Hassan ta bayyana cewa babu wani wanda isa gaya wa gwamnatin ta yadda za ta gudanar da shugabancin ƙasar. Waɗannan kalamai nata dai sun zo ne bayan wata magana da jakadun ƙasashen yamma a ƙasar suka yi. Amurka, Birtaniya, Kanada da ƙungiyar tarayyar Turai, inda suka ce suna matuƙar damuwa da mutuwa, ɓacewa da cin zarafin 'yan siyasa, abokan adawa da masu fafutuka a Tanzania. Ofishin jakadancin Amurka a ƙasar ya kira da gudanar da kwakwaran bincike kan kisan wani mutumin mai suna Ali Muhammad Kibau, tsohon shugaban jam'iyyar adawa a ƙasar Tanzania. Wanda rahoto ya bayyana cewa an zance gawarsa kan bola ba an masa kisan gilla a birnin Dar es Salaam a farkon wannan wata. Shugaban ƙasar da ta tabbatar da cewa ana kan gudanar da bincike a game da mutuwar tasa. Ta kuma bayyana mamakin ta game da yadda wannan labari na mutuwar tasa ya janyo hankalin ƙasashen duniya, musamman ma ƙasashen yammaci. Shugaban ƙasar dai ta ce tana matuƙar adawa da tsoma bakin wata ƙasa a sha'aninsa na cikin gida. Kundin tsarin mulkin ƙasar ne kawai ke mulki, duk da cewa ba ta ambaci sunan wata ƙasa a jawabin nata ba. Amma yin imanin cewa saƙo ne take aikawa zuwa ƙasar Amurka, domin ta yi magana akan kashe-kashen da ake a Washington. Ta yi magana akan yadda ƙananan yara ke ɗaukar bindiga suna shiga makarantu suna kashe 'yan uwansu ɗalibai da dai sauransu. Ta ƙara da cewa irin hakan tana faruwa a ƙasashe da dama, amma ba su taɓa gaya wa jakadunsu su tsoma baki a sha'anin wasu ƙasar ba. Kawai dai suna abin da ya kai su ne. Sannan ta yi nuni da wata ƙasa da bata ambaci sunanta ba, inda ta ce wani babban ɗan siyasa a ƙasar ya tsallake wa mutuwa har sau biyu, kuma ƙasar ce ta ɗauki mataki akan al'amuran ba tare da wani ya tsoma mata baki ba. Idan muka duba wannan jawabi nata dai, a nan tana magana ne kan tsoho kuma ɗan takarar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda ya tsallake wa mutuwa har sau biyu a ƙasa da watanni 2 gab da zaɓen shugaban ƙasar da zai gudana a watan Nuwamba. Kazalika shugaban ƙasar ta jaddada aniyarta na kare kundin tsarin mulkin ƙasar ba tare da tsohon baki da matsin lamba daga wata ƙasar ba. Ta buƙaci jakadun ƙasashen ƙetare da ke ƙasar su daina saka baki a al'amarin da bai shafe su ba, su daina ƙoƙarin gawa ƙasar Tanzania abin da ya kamata ta yi a sha'aninta na cikin gida. Samia Suluhu Hassan da ita ce shugaban ƙasa mace ta farko a Tanzania wacce ta karɓi mulki a shekarar 2021 bayan mutuwar tsohon shugaban ƙasar John Magufuli a ofishinsa, wanda shi ma ake zargin sa da take haƙi da cin zarafin al'umma. Bayan mai gurbinsa da Samia ta yi, 'yan ƙasar suna kallon ta a matsayin wacce za ta kawo sauyi a harkokin shugabancin ƙasar, ba kamar shi tsohon shugaban ƙasar ba. Sai dai zuwa yanzu wasu sun fara fargabar cewa Tanzania za ta iya komawa gidan jiya. Domin rahoton ya bayyana cewa a watan Agusta an kama wasu shugabannin jam'iyyar adawa a ƙasar ta Tanzania. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama dai ta nuna damuwarta game da kama sun da aka yi, inda ta ce wannan wata alama ce mara kyau ga sabon zaɓen shugaban ƙasar da zai gudana a shekarar 2025. Bayan ƙasar Amurka, Rasha, Faransa da China da ke son samun tasiri a nahiyar mu ta Afirka, an ƙara samun wata sabuwar 'yar wasan, wato ƙasar Hungary. Shugaban ƙasar Victor Orban na gab da ƙaddamar da wani shiri na musamman na tura dakaran sojansa zuwa ƙasar Chadi. Aikinsa a ƙasar dai shine dakatar da baƙin haure da ke shiga nahiyar Turai ba bisa ka'ida ba daga nahiyar Afirka. Yanzu dai ƙasar Hungary ita ce shugaban majalisar ƙungiyar tarayyar Turai, shi yasa shugaban ƙasar yake son amfani da damarsa wajen sauya fasalin manufofin ƙungiyar na ƙasashen ƙetare. Sai dai da dukkan alamu akwai abin da ya kawo Victor Orban nahiyar Afirka. Ga dai cikakken labarin.
'Yan watannin da suka gabata sun kasance masu cike da ƙalubale ga shugaban ƙasar Hungary Victor Orban. Ya fara kaddamar da wani shiri na wanzar da zaman lafiya tsakanin Ukraine da Rasha, sai dai shirin nasa bai aiki ba. Shi yasa an zai waiwaya zuwa wani ɓangaren, a nan ne kuma ƙasar Chadi ta shigo lissafinsa. Ƙasar Chadi dai ta ninka ƙasar Faransa girma har sau biyu da girman yanki, sannan ta ninka ƙasar Hungary girma har sau 14. Orban yana son dura dakarun sojansa zuwa Chadin. Zai turo wata ƙungiya ta ƙunshi dakarun soji 200, inda ya ce aikinsu shine tare bakin haure. Sai dai hakan ya samar da wata alamar tambaya. Ta ne soji 200 za su iya dakatar da ɗaruruwa ko kuma in ce dubunnan bakin haure da ke haura nahiyar Turai daga Afirka? Hatta masana ilimin tsaro sun nuna cewa shirin nasa ba zai tasiri ba. Da haka me kai Victor Orban ƙasar Chadi? Wasu dai sun yi zargin cewa watakila abin da ya kashe shine ma'adanan ƙasa. Ƙasar Chad ta kasance ɗauke da arzikin man fetur, uranium da zinari. Shi kuma Orban ya ƙyalla idonsa kan waɗannan ma'adanan ƙasa. Yana ta iya ƙoƙarinsa domin tabbatar da cewa sojojin Hungary sun samu gurin zama a nahiyar Afirka. Bugu da ƙari, shugaban ƙasar na Hungary yana shirin gina ofishin jakadanci a cikin ƙasar ta Chadi. Ya kuma nuna shirinsa na bayar da gudunmawa da tallafi ga ƙasar Chadi a fannin noma da kiwo. A cewar rahotanni, wannan tallafi zai iya kaiwa dala miliyan 150 zuwa dala miliyan 200. A sama hakan, akwai tallafin karatu ga mutane 25 a gefe guda da za a baiwa ɗaliban Chadi zuwa ƙasar Hungary. Amma abin da ya fi muhimmanci a cikin wannan shiri nasa shine ɗan shugaban ƙasar na Hungary mai suna Gaspar Orban. Rahoton ya bayyana cewa an ba ɗan nashi wani babban mukami, an ba shi liaison officer wanda ke da alhakin kula da waɗannan sojoji na Hungary da za su zo ƙasar Chadi. Hakan yasa ake ganin cewa watakila Orban ɗin yana son bin sahun 'yan uwansa ne da ke nahiyar Afirka, wato Amurka, Faransa da Da Rasha. A tsakanin 'yan watannin nan ƙasashen sun mai da hankalinsu wajen faɗaɗa sawunsu a nahiyar Afirka. Moscow dai ta mai da hankalinta wajen ƙullar yarjejeniyar tsaro da kasuwanci a nahiyar. A shekarar ta gabata ne ƙasashen yankin Sahel uku suka kori sojojin Faransa, inda suka maye gurbin su da na ƙasar Rasha. Yanzu kuma abin ya dawo kan ƙasar Chadi, ƙasa ɗaya tilo da ke ɗauke da sojojin ƙasar Faransa a yankin Sahel na Afirka. Akwai sojojin Faransa akalla 1,000 a Chadin, da aka shiga sojojin Hungary na iya janyo cece-kuce. Rahotanni dai sun tabbatar da cewa babu wata alaƙar tsaro tsakanin Hungary da Chadi, kuma sojojin Hungary ba su iya Faransanci ba, domin babban yare na farko a ƙasar shine Faransanci. Don haka sojojin Hungary na iya fuskantar ƙalubale kala-kala. Hakan yasa wasu masana suka bayyana cewa idan aka yi wasa, wannan shiri nasa zai je ya jone da shirinsa da ya fitar na kawo zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine. Ma'ana dai zai iya rushewa da ƙarshe.
To masu kallo, duka duka dai an na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Shin kana da abin siyarwa da kake son sayar da shi a online? Kuma views kake nema ko followers? To ta kwana gidan sauƙi. Shafin sada zumunta na Vendorstack ya zo da mafita. Matsayinka na ɗan ƙaramin ɗan kasuwa da ke son siyar da kayan sha online, ba zama za ka yi ba sai an zo an neme ka a siya kayanka. Kai za ka tashi ka nuna mutane abin da kake siyarwa. A shafin Vendorstack za ku iya buɗe shaguna, wato store, domin fara siyar da kayayyakin ku. Bayan nan za ku iya tallata abin da kuke siyarwa ta hanyar ads. Bara nuna muku yadda za ku yi.
Idan ka buɗe account ɗinka, ka zo nan ka taɓa wannan alama ta plus, za ku ga zaɓuka, sai ka taɓa ads. Kana taɓa ads zai kawo ka nan domin zaɓar bidiyo ko hoton da kake son ka tallata. Nan bidiyo, nan kuma hoto. Sai ka zo ka zaɓi sunan da kake son ya bayyana akan abin da ka ɗora. Nan kuma ka zo ka yi ɗan takaitaccen bayani akan abin da ka ɗora. Idan kana da website za ka iya sa shi a nan, in baka da shi babu matsala. Sai nan ka zo ka rubuta adadin kwanakin da kake so a kwashe ana maka wannan talla. Kamar da kuke gani an sa duration. Nan kuma ka zaɓi ranar da kake so a fara maka tallar. In kuma akwai kayan da kake son ka tallata, sai ka zo ka taɓa nan inda aka sa attach product domin zaɓar abin da kake so a haɗa da wannan bidiyo a tallata maka. Abu na ƙarshe shine hanyar biya, inda kuɗi a wallet ɗinka za su cire adadin kuɗin. In kuma babu, sai ka taɓa pay with pay task.
In ma followers kuke nema ko view, za ku iya bin wannan hanya. Sai dai ku sa a ranku cewa Vendorstack ba za su biya ku akan bidiyon da kuka tallata ba, amma waɗanda kuka tallata ɗin za su janyo muku waɗanda za su kalli waɗancan da za a biya ku a kai. Kar kuma ta ku yi following ɗina a can @BashTVHausa. Mu jame da ku a Vendorstack. Shin ya zaka ji idan a ce ana biyan ka akan kowane bidiyo da kai a matsayinka na content creator, musamman ma Africa da aka mayar da mu saniyar ware a duniya? Yawancin shafukan sada zumunta ba sa biyan Afirka kamar TikTok da Instagram. To yanzu fa wannan labari ya sauya. An samu wasu zagagure a Najeriya sun ƙirƙiri wani shafi na sada zumunta da zai riƙa biyan kowa da kowa da zarar kun ɗora bidiyo ko hoto. Ana kiransa da Vendorstack. A Vendorstack muddin zaka ɗora bidiyo to fa za su biya ka, musamman ma a ce kai da kanka zauna ka ƙirƙiri wannan bidiyo. Waɗannan su ne 'yan salalan da na samu a tsakanin 'yan kwanaki a shafin na Vendorstack. A hakan ma wai sabo ne, bai kai ga yin suna ba tukuna. Yana da matuƙar sauƙi. Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke wannan manhaja ta Vendorstack akan wayoyinku. Ku rijista, ku ɗora bidiyo, ku fara ƙirga 'yan silalla. Kar ku yadda ku ci gaba da ƙona data ko a banza kuna kallon bidiyoyin wasu ba tare da kun yi wani abu da zai baku kuɗi a yanar gizo ba. Yanzu zamani ya sauya, kuɗi ya koma yanar gizo. Kar kuma ta ku bibiye ni a can @BashTVHausa. Mu jame da ku a Vendorstack.
Aha, to alhamdulillah.